A sanadiyan kwacen waya muka samu labarin aka ce an kashe ta. So wannan abu kuma bai mana daɗi ba. A ce da sun san wanda suka kashe da ba su kashe ta ba.
To ya bi lungu da kai, ba gida gaba ba gida baya, ya karɓe waya, ya jima ciwo, wani lokaci har da su fyaɗe.
Rayuwata.
Yadda 'yan ƙwacen waya ke katse hanzarin mata masu hangen nesa a rayuwa. Kamar yadda a makon jiya aka samu wasu ɓata gari marasa imani, azzalumai marasa tausayi suka kashe wata ma'aikaciyar jinya mai tsananin buri wacce take dab da gama karatunta ga ƙoƙari akan marasa lafiya, aka yanke mata wannan rayuwar saboda waya. Yanzu haka waya ta zama dalilin rasa uwa ga 'ya'yanta, mata ga mijinta, 'ya a gun iyayenta, ga kuma aminai da marasa lafiyar da take kula da su. Me yasa sai mata? Ko dai aiko su aka yi? Me yasa mata suka zama waɗanda aka fi cutarwa? Shin wayar ce ta janyo haka? Ko dai akwai wani abu a ƙasa?
So abin ya girgiza mu ƙwarai, ya firgita mu da muka samu wannan labarin, musamman waɗanda ta karɓi haifa haifansu ranar Friday, da waɗanda aka ma CS su uku, da kuma wanda suka haihu normal vaginal delivery. Kawai sai muka samu shocking news ranar Sunday kenan cewa Hadiza ta rasu. To a sanadiyan kwacen waya muka samu labarin aka ce an kashe ta. So wannan abu kuma bai mana daɗi ba. A ce da sun san wanda suka kashe da ba su kashe ta ba. Because she's one of the best nurses da muke alfahari da ita tun daga shigowanta aikin up to date.
'Yan ƙwacen waya ba sata kawai suke yi ba, suna katse mafarki ne, cin zarafi ne, tauye haƙƙin ɗan adam ne tare da hana ci gaba.
Ko ranar Saturday da ta rasu, kafin mu ganta a masallacin layinmu, tana da health talk da za ta yi irin tun daga samun ciki zuwa haihuwa. Mata sun taru ba sani ba, sai dai aka zo aka sanar cewa ana neman ta, bata kwana a gida ba. Meanwhile tana can a kwance a mutuwari ba rai, an kashe ta masu kwacen waya. Kuma daga ɓangaren hukuma, tunda aka je aka ba da pass da za a je a ɗauko corpse ɗinta, babu wani ɗan sanda ko police ko wane ne da ya zo ya bibiye mu kan wannan harkan ba. Bare gwamnati. Islamic chemist ta fito. Mai Islamic chemist ɗin nan ya bibiye mu, Allah ya saka mushi da alkhairi, ya bibiye mu cewa ya ake ciki. Ya ji akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Na ce mai eh, amma mun riga duk an gama wa'annan abubuwan. Ya ce alhamdulillah. Su ya ce a nemo mai shago a unguwanmu, kamar yana son zai buɗe foundation da sunanta ma a unguwan. Kin ga personal mutum wanda ma ba gwamnati ba, wanda gwamnati irinsu take nema ta tallafa ma community da sauransu, community services da sauransu, amma 'yan iska sun zo sun kashe ta. Inda zan samu dama, mai keke na mai kwacen waya na zo na tarar, sai na ba da gudunmawa ta wallahi 100%. Ko ma menene sai na ba da gudunmawa ta. Abokai, 'yan uwa, kowa yana jaddada mun cewa wallahi ko ba na auren akai sai sun ba da gudunmawarsu, saboda abin da aka mana na zalunci, kuma gwamnati bata bibiya ba.
Ƙwacen waya na ɗaya daga cikin laifuffukan da aka fi yawaita samu, in ji lauyar da ke aiki tare da 'yan sanda.
Da Kaduna State kam za ki ta jin harkan kullum, ba a wuce sati za ki ga an kawo ƙara, za ki ga case ɗin kaza, case ɗin kaza, amma fa sai kin ga na waya shine constant yanzu. Ya riga ya zama ruwan dare. To wannan mutuwan da aka yi na wannan mata da aka ƙwace ma waya shine ya sa hankalin mutane ya zo a kai sosai, yawa mutane ciwo suka zo suka jijji. Wasu ma suna ganin kamar foreign abu, this is the first time da suke wannan, amma fa kam a Zaria saboda wannan mutuwan da aka yi, mutane da yawa a Zaria suna ganin a yanzu aka fara, mu da babu, amma fa akwai.
Mata na ɗaya daga cikin waɗanda suke ci gaba da kokawa bisa wannan lamari na ƙwacen waya.
Wata rana ne mun je gidan suna, to ina fitowa zan tafi gida, sai na bi ta wani lungu haka, sai ga wani ya zo ya ce ban wayanki. Na duba, na duba, na gani ni da shi ne kawai, sai na miƙa mai. Ina miƙa mai ya tafi. Na koma cikin gidan suna, sai na ce musu ga abin da ya faru. Sai a gidan ta ce to bari tana zuwa, ta san shugaban 'yan iskan unguwan. Sai ta je suka can dai, sai suka dawo da wayan tare da shugaban. Sai na ce to me zan ba da? Sai suka ce ba komai, ai suna mutunci da 'yar gidan.
Mata su ne mafi rinjaye a cikin waɗanda tsautsayin ƙwacen waya ke afkawa kuma abin waɗannan wurare musamman da daddare, kuma a nan ne aka tsinci gawan Hadiza.
Ni dai ban taɓa ganin fushinta ba, amma in dai akan patient ne, to za ta bi ka har ofis, za ta bi ka in wani abu ne kai kuskure baka rubuta ba, za ta zo ta ce likita ba kai kaza ba, kaza kaza.
Ko likita, ya kamata ka zo ka ga patient ɗinka kaza kaza. Wallahi kuma ni ina jin daɗin haka, tunda is a reminder, aiki ya mana yawa. To so da yawa in muka ɗan abun nan mun manta da patient, ita takan tuna shi mu. To sai gashi gashi. To tana da wannan, kuma akwai ta da riƙe aiki sosai.
Ya kamata a san matakan kare kai da kuma yadda za mu tashi tsaye wajen kare kanmu, iyalanmu da jama'a baki ɗaya.
Shawara na musamman ga mata, yanayin rauninmu da sauransu. Na farko, a bi doka. Idan a matsayinka na fasinja kana son ka hau mota, ka hau a designated bus stop da gwamnati ta tanadar saboda kare lafiya da irin wayannan abubuwan. Kin hau again a hanyar inda bai kamata ba. Shi ma mai napep, kina cikin tafiya sai ya ce miki, "Hajiya, da Allah bari ga hanya fa da kika san ake bi. Hajiya, bari bulungun nan saboda ina gudun yan Castelia." Sai ki ce sauke ni, ya ci gaba da tafiyan shi. Amma sai ka bi shi kai ma again, kin ga kun karya doka. Kin san kai da kanka ka san karya doka zai yi, har ma ka taya shi zagin yan Castelia. To ya bi lungu da kai, ba gida gaba ba gida baya, ya karɓe waya, ya jima ciwo, wani lokaci har da su fyaɗe, ya wurgo da kai waje. Sannan ka bi hanyar da ya kamata. Bin lungu da wane ne ba naka ba ne. Fito da waya cikin jama'a kana ansa waya, saboda mu mata muna da son fira. Ba za ka ji wayanka ya ƙara ba ka ce bari ka haƙura ina hanya, in na kai gida na yi waya, sai a fito da shi, ba ka san yanayin mutane da kake ciki ba. Sannan fitan dare ba naka ba ne. In ma ya kama cewa da gaggawa, tunda kai Allah ke kana naka Allah na nashi. Fita ya kama ki, nemi wani ɗan uwanki ya raka ki, kuma ku bi titi. Shortcuts ba naka ba ne. Ka tafi sambal inda za ka je. Ka nemi wannan, ka nemi mataimaki. In aiki kike zuwa, da kin ga lokacin tashi yayi, kamo hanya ki tafi ki taho. Sannan kafin ki bar gida ki yi informing ɗin ko miji ne ko 'ya'ya cewa gashi nan na taho. Kin ga in suka ɗan kinta ta ɗan lokaci da ya kamata a ce kin shigo, ba su ji ki ba, su iya bin ki a waya su ji. To tun daga lokacin za su san me wani abu ya faru har a kawo maka taimakon gaggawa. To shine a taƙaice shawaran da zan bayar.
Ƙwacen waya ba ƙaramin laifi ba ne, babban laifi ne domin yana jawo asarar rai. Kada mu jira sai an zo kanmu, mu ilimantu da dabarun kare kai domin rai ɗaya ne. Rayuwa ta fi waya muhimmanci. Ku kai rahoto, kada mu yi shiru, ku kare juna, mu faɗakar da juna.
Allah sa dace.